In kana son ka samu aljanna cikin sauƙi, to ga wannan sallan, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce duk wanda Allah ya taimake shi, ya ba shi dama ya yi wannan sallan, Allah zai gina maka gidaje guda biyu a cikin gidan aljanna, wanda za ka zauna ka huta ka shakata a cikin gidan aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallan nafila ne ake yin ta raka'a biyu rak bayan sallan isha'i. Bayan sallan isha'i, a kowane raka'a za ka biya Fatiha ɗaya, sai ka biya ƙul huwallahu ahad ƙafa 20. In kai raka'a biyu, sai kai sallama. Kana yin sallama, Allah ya gina maka gidaje guda biyu, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan daraja ne, martaba ne muka samu sanadiyyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi dama kuma bayan sallan isha'i ya yi sallan nafila raka'a huɗu, Annabi ya ce irin ladan da za ka samu da darajar da za ka samu, za a baka lada ne kaman ka riski daren Lailatul Qadari a masallacin harami, masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka bar mu da manzan Allah. Allah ka cika zuciyarmu da Annabi. Allah ka tabbatar da mu a cikin masoyan Annabi zahiran wa baɗinan, bijahi manzan Allah. Dan uwa, yar uwa, kowa ya ƙoƙari ya aikata wannan domin ya ganimantu da abin da Annabi ya yi mana bishara da shi. Allah, muna tawassali da matsayin manzan Allah. Allah ka ba mu aljanna da falalanka da rahamanka dan.